Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode. Salamu alaikum masu kallon mu. A yau za mu nuna muku wani abu mai muhimmanci a game da amfani da data. Domin shi data a kowane lokaci akan sami mai sauƙi na fitowa. To shi yasa da zarar mun samu mai sauƙi, za mu yi ƙoƙari mu sanar da jama'a saboda su ma su amfana. Idan har Allah ya sa ka gani, ka ga yadda ake, kai ma sai ka taimaka ma na kusa da kai ya gani domin ci gaban mu gaba ɗaya. To da farko dai abin da za ka yi shine za ka buɗe cikin dialer ɗinka. Idan ka buɗe dialer ɗinka, sai ka je ka danna *131*, sai ka danna 25, sai ka danna hash, sai ka yi sending, sai ka jira shi. Bayan ka yi, zai nuna maka cewa za ka sayi data 200 a ₦50, 200 MB at 50 naira. Daga nan sai ka zaɓi ɗaya ko biyu, shine zai kai ka wannan zaɓin. To bayan ka zaɓa, to kun gani ya nuna maka cewa saboda babu kuɗi a layin, yanzu ya nuna cewa ba kuɗi a wannan layin. To ya nuna maka layin ka zai yi kenan. Domin abin yana zaɓen layi ne. MTN suna zaɓen layi ne, ba kowane layi yake ba. To sannan bayan abun ya shiga ka siya, sai ka zo ka danna *131*4, sai ka danna hash, sai ka danna. Idan ka danna shine zai nuna maka cewa, idan ka danna sai zai nuna maka lalle gashi ka sayi data a ₦50. To haka za ka riƙa yi, ka dinga sawa, ka dinga sa 50, 50, 50 har sau biyar. So shine zai baka 1 gig a matsayin ₦250. To insha Allahu da zarar mun ga wani sabon abu ya zo, za mu yi ƙoƙari mu sanar.